Yau 8 ga watan Afrilun shekara ta 2024, wanda kuma ya sa da 27 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1445 bayan hijirar fiyan halitta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Ga takaitattun labaran duniya daga nan Dimokuraɗiyya TV tare da ni Yahaya Mai Lafiya. Kotu ta ci tarar Naira miliyan 100 saboda take 'yancin Emefiele. Wata babbar kotun tarayya a Abuja ta nemi gwamnatin Najeriya ta biya diyyar Naira miliyan 100 ga tsohon gwamnan babban bankin ƙasar Godwin Emefiele saboda take masa 'yanci. Mai shari'a Olukayode Ade ne ya yanke hukuncin wanda ya ayyana tsare Emefiele tsawon lokaci ba tare da shari'a ba a matsayin babban keta 'yancinsa na ɗan adam. Kotun ta kuma hana gwamnati da jami'anta sake kamawa da tsare Emefiele ba tare da umarnin kotu ba. Tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele ne ya shigar da ƙarar gaban kotu, inda ya nemi a masa fashin baki kan tsarewar da aka yi masa na dogon lokaci a hannun hukumar tsaro ta farin kaya ta DSS. Takaddama ta kunno kai dangane da buhunan shinkafa na kimanin kuɗi har naira biliyan 57 da miliyan 800 da shugaba Tinubu ya amince a matsayin tallafi ga 'yan majalisar tarayya domin rabawa mutanen mazaɓinsu, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. A daidai lokacin da wasu 'yan majalisa suka tabbatar da karɓar kayan rage raɗaɗin da kuɗinsu ya kai naira miliyan 200 ga 'yan majalisar dattawa da kuma naira miliyan 100 ga 'yan majalisar wakilai. Wasu sun ki amincewa su faɗi cewa sun karɓa. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da mazaɓin 'yan majalisar ke kukansu da ɓoye abincin. A lokacin bayyana irin waɗannan nasarori da gwamnatin shugaba Tinubu ta yi, fadar shugaban Najeriya ta ce an baiwa kowane ɗan majalisar dattawa shinkafar da kimaninta ya kai naira miliyan 200, inda aka baiwa kowane ɗan majalisar wakilai shinkafar da kuɗinta ya kai naira miliyan 100. Hakan na nufin kayan abincin da aka baiwa 'yan majalisar dattawan guda 109 da 'yan majalisar wakilai guda 360 ya kai jimillar kuɗi naira biliyan 57 da miliyan 800. Mataimakin shugaban ƙasa na musamman kan yaɗa labarai Bayo Onanuga, yayin tattaunawa da wakilin jarida a ranar Lahadi, ya yi ƙarin haske kan batun cewa shugaba Tinubu bai aikewa da 'yan majalisar garin kuɗi ba. Takaitattun labaran duniyar kenan daga nan Dimokuraɗiyya TV, sai ku tara zuwa gobe da safe idan Allah ya kai mu, za ku sake jin mu tare da ɗauke da wasu takaitattun labaran. Yahaya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.